Kyawu na jarabta ta, littafi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 40. A littafin da ya gabata, littafi na mun dakata ne daidai inda a hankali ya buɗe idanuwan shi da ya dan kada jin sun fita, ya kalli ƙofa, ganin ƙofa rufe sa ya kalli Du'a. Ganin yadda take kuka ta daura hannuwanta akan fuskanta, jikinta na shaking saboda kukan da take, hakan ya sa bobs ɗinta da wani irin shaking ta saman da gyalenta ta rufa da shi ya wani kalan fitowa. Ji kake kut dad ya haɗe wani miyau, sannan ya miƙa hannuwan shi ɗaya kawai da ya ɗaura akan nonuwanta ya riƙe da kyau, ya wani kece da kuka ce, "Du'a, my dearest daughter in law, ina kike?" A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura littafin Kyawu na jarabta ta. Ya samu rubutu ne daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Cikin mugun tausayi da saboda yadda ma yanayin shi yake da duk wani ma mai imani sai ya tausaya mai, a hankali Du'a ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta kai hannayenta duka biyun ta ɗaura akan hannuwan shi ɗaya da ya riƙe mata ƙirji da shi, tana ƙoƙarin ɓamɓarewa. Cikin muryanta da ke rawa sosai ta ce, "Dad, gani nan, ga hannuna nan." Ta yi maganan tana fisge hannuwan nashi duk da ma ya ƙi cirewa. Ganin haka yasa yi wani irin nishi ya fara yi wani cafke nononta gam ta sama riga ya riƙe kamar ma bai ma ji maganan ma da take ba. Cikin gushewar hankali ya ce, "Du'a, saurare ni ki ji, wasiya zan bar miki." Gyaɗa mai kai kawai tai tana ture hannuwan shi amma ya ƙi turuwa mata, ta saki kuka kawai. Ganin sosai take so ta fisge hannuwan shi yasa ya wani irin fara tari. Tarin da ya fara yasa da sauri ta sauka daga kan gadon, ta ma ruɗe, ta ma ture hannuwan shi, tana son dai ta je ta kira mutane amma ya ƙi ya barta. A ruɗe ta ce, "Dad, saken na kira Ammi." Da wani irin sauri ya yunƙuro kamar irin wanda ake shaƙe shi ɗin nan, yana kokowa ya fisgo wuyan shi kawai ya fisgo Du'a fu sai ƙirjin shi ta faɗo. Kafin ta ma yi wani yunƙurin tashi ya wani irin ƙanƙame ta ƙirjin shi yana nishi sama sama yana shafa mata baya da hannuwa ɗaya. Kafin nan ya yi placing hannu ɗayan kan ass ɗin. Wani irin nishi yayi salati kamar wanda ma mala'ikun mutuwa suka zo mai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asad, ka sha daɗi, wayyo Allah na, zan mutu, sun zo." Wani kalan tsoro da Du'a ta je sa ta kurma ihu ta kwaɗa shi. Ganin ya ƙi sakinta ya ƙanƙame ta gashi kamar ma baya hayyacin shi yasa ta saki ihu. "Ammi, grandma." Da wani irin kalan mugun sauri da ya sake ta, ta tashi da sauri. Daidai grandma na buɗe ƙofa ta shigo da sauri tana kallon Du'a da har gyalenta ya cire ya faɗi a ƙasa, ta ce, "Lafiya da Du'a?" Ta nuna mata dad da ke abu kamar ma wanda zai shura yana sakin salati har lokacin. Da wani irin sauri grandma ta zo wajen ta ce, "Ina su Asad?" A hankali ta ce, "Ya aike su ofis ɗin shi." A hankali grandma ta ce, "Wuce ki je falo, bari na kira su Asad a waya." Gyaɗa mata kai tai tana tafiya a hankali ta zo ta gefen ta za ta wuce, jiri ta ji tana ji da sauri ta baya, hakan yasa grandma ta riƙe mata hannuwa da sauri. Jin jikinta zafi yasa ta ce, "Subhanallahi, you are also sick, Du'a. Ina zuwa." Ta yi magana tana riƙe ta da kyau sannan ta yi dialing namban Asad yana ɗaukan ta, ta ce, "Asad, ku dawo gida now." Ta katse wayan sannan ta kwala masu Rahima kira. Jin yadda dad ya kamar ma ji yadda dad ya kamar ma ya tashi ya soma kama grandma. Ji yayi a cikin ranshi kamar ma ya tashi ya soka ma grandma wuƙa a cikin cikinta. Shigowa suka yi sannan ta ce, "Rahima, ku zauna a nan kafin su Asad su zo, bari ma na koma wajen amminku. Du'a ma bata da lafiya. Ku dinga tofa ma babanku suratul Ikhlas. Kun ji ko? Kar ku yi shiru, kar ku zauna haka kawai." Har ɗakin su Rahima ta kai ta sannan hankali ta zaunar da ita akan gado, ta shafa fuskanta tana kallon ta cike da tausayi ta ce, "Kin cika kuka Du'a, don't worry, that will be fine. Ga kike ma baki da lafiya kuma kin cika yin kuka. Kin ji ko? Kwanta ki huta. Tafiyan da kike ta yi ma will make you pain worse. Just relax. Kin ji ko? Relax." Muryanta can ƙasa ta ce, "Grandma, ni gidanmu zan je na kwanta a ɗakina." Bude idanuwa grandma ta ce, "Babu ruwana da mijinki. Ga gidanku nan yanzu, bari na koma wajen Ammi. An jima idan Asad ya zo kika tambaye shi ya bar ki sai mu je gidan nawa, amma Na saka baki wasu maganganu su zo su fito, a'a, babu ruwana. A hankali ta gyaɗa ma grandma ɗin kai ta wuce ta fita daga ɗaki. Turo baki ta yi ta tashi a hankali tana tafiya da ƙyar kamar ma dole ta fice daga ɗakin. Sauka ƙasa ta yi ta fita daga gate sannan ta shiga gidansu. Bata ma tsaya neman su Razika ba, ɗakinta ta wuce. Magariba ta yi sannan ta zauna a bakin gado da ƙyar tana jin wani kalan zazzaɓi. Ta gaji da abun Asad da ke mata ɗin nan. Allah sa ma kar ya san ma ta zo nan ma ya biyo ta. Ana kiran isha'i ta yi. Allah ya sa ma kada ya san ma ta zo nan ma ya biyo ta. Ana kiran isha'i ta yi sannan ta tashi ta hau kan gado. Murya can muryan grandma ta ji a gaban ɗakinta sannan ta buɗe ƙofa hankali, haɗa idanuwa suka yi ta ce shi ne ma kika zo nan ko ba mu sani ba. Kya gamu da mijinki ai. Grandma ta yi magana tana shigowa cikin ɗakin. Sai ga su Razika sun shigo da wani bahon ruwa a haka na magani. A bayi grandma ta sa suka ajiye sannan suka fita daga ɗakin suna satan kallon Du'a da suka ga idanuwanta sun kumbura suntum. Grandma ta ce, "Bari a kawo miki kunu ki sha sai mu je bayi." Kunun aka kawo mata ta sha sosai dan yayi daɗi. Tana gama sha grandma ta kai ta bayi, wani lafiyayyen gashi ta ƙara mata sai da ta yi ta kuka, amma tana gama mata wani daɗin jikinta ta ji. Grandma ta bar ta ana yin ta. Ta ce, "Yi wanka a nan kin ji ko?" Ta bar ta ta yi da kanta. Wanka ta yi da ruwan zafi sannan ta fito, wani tsohon rigan baccinta black ta ɗauka ta saka sannan ta hau kan gado a hankali ta kwanta. Sai wajajen ƙarfe 5 na dare sannan suka samu da ya bacci ya riƙe. Yana nan riƙe da hannun Asad da Sharif dan ya ce kar wanda ya ce ya tafi ya bar shi. Sai wajajen ƙarfe 1 na dare sannan suka samu da ya bacci yana riƙe da hannun Asad da Sharif dan ya ce kar wanda ya tafi ya bar shi. Ya yi alkawarin ba zai ƙara bari Asad ɗin ya kwana da ita ba. A hankali Asad ya zame hannuwan shi ya miƙe tsaye cike da damuwa sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Sharif na bin shi da kallo ba tare da ya ce komai ba. Flat ɗinsu ya tafi ya shiga ɗakin shi da ke gyare, komai da komai a gyare yake tsaf-tsaf, babu abun da ba a gyara ba. Bayi ya shiga ya yi wanka sannan ya fito ya buɗe wardrobe ɗin shi ya saka pajamas ya dawo ya kwanta akan gadon shi a hankali yana kallon silin. Ɗan tsaki ya yi sannan ya gyara kwanciyar shi zuwa ɓangaren dama ya sake yin shiru. Wani kalan mugun tsaki ya ja ya juya yana facing lip ɗin shi sai kawai da ya tashi tare da jan filo ɗaya da ya kwanta kai ya wani jefar ƙasa ya fuzar da iska ya ce, "Damn it." Duk ta inda ma ya kwanta ƙamshin Du'a yake ji, kwanciyar ma yake ya ma iya masa daɗi. A hankali ya ɗauki wayan shi ya kalli time 1:30. Tsaki ya ja yanzu sai kawai ya kama ya tafi ma gidan grandma this middle of night. A'a. Ajiyan zuciya ya sauke sannan hankali ya kwanta ganin ina zai idan yana kwance haka zai iya mutuwa yasa da sauri kamar ma wanda aka tsekara ya tashi. Sauka ya daga kan gado ya sa ƙaramin slippers ɗin shi ya fito da gudu-gudu ya sauka daga stairs ɗinsu ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin ya compound direct gate ɗinsu da aka kulle. Ya ja ya buɗe, duk security ɗin gidansu na kallon shi ya fice abin shi. A gaban gate ɗin gidansu grandma ya tsaya, wani mugun tsaki ya sannan ya knocking ƙofar. Daga ciki security ce, "Waye?" A hankali ya ce, "It is Asad." Da sauri gate man ɗin ya leko, ganin shi ne yasa ya buɗe gate ɗin. Asad ya shigo cike da girmamawa ya ce, "Sir, hope all is well." Ko kallon shi Asad bai bai wuce ciki. One thing is ya san grandma bata cika kulle ƙofar falo ba. He just hope bata kulle ba. In ta kulle he is done. A hankali ya saka hannun shi kamar ma ɓarawo ya murza handle ɗin ya ja. Jin a buɗe ya sa har wani ajiyar zuciya ya sauke. Shigowa ya yi saɗaf saɗaf kamar wani ɓarawo ya maida ƙofa ya rufe a hankali without making one single sound sannan ya yi stairs da sauri. A gaban ɗakin Du'a ya tsaya a hankali ya saka hannun shi akan handle ɗin ya buɗe ƙofa hankali ya shiga da sauri ya maida ƙofa ya rufe tare da saka key ya kulle sannan ya kalli ɗakin. Yadda ɗakin ya yi duhu babu haske sosai sai da hasken bedside lamp ɗin da yake a kunne very dim. Wani irin lumshe idanuwa ya buɗe sannan hankali ya wajen gadon. Yana kallon ta yadda ta buɗe ƙafafuwanta tana bacci peacefully. Ga 'yar rigan da ta saka ta ɗage tana daidai cibiyanta yana ganin well shaped clean smooth posture ɗinta. Ba ta saka ko panty ba saboda zafin da yake mata wurin. Wani kalan motsi gaban shi yayi, murya can ƙasa ya ce, "Is this how you sleep, little baby? Idan ma wani ya zo ya gane min ki a haka fa?"
Sannan hankali ya taho hawa ya zo gadon ya tsuguna, duk da ma babu haske sosai, but he could see the pulse. Duk wani ciwo da ya ji mata ya warke, sai uban kamshi da wajen ke yi. Wani irin haɗe min yau yayi, sannan hankali ya kai kanshi wajen, ya ɗaura bakin shi kai, ya fara sha yana sauke jin zuciya kamar mamaye. Wani irin buɗe idanuwa ta yi tar jin bata ma san ma me take ji ba. Wani kalan daɗi da take ji a gaban ta yasa ta ji wani miƙa, ta ce tana ƙara wage mai ƙafa. Hankali yake lashe tun daga abun nan nata har zuwa abun nan. Murya can ƙasa ta ce, "Wash." Tana kai hannuwanta zuwa saman kanshi, tana kama tulin gashin kanshi, tana danna kan a wajen da kyau, don ita duka duka tunaninta mafarki take. Murya can ƙasa ta ce, "Wayyo daɗi, wayyo Allah na." A hankali bakin shi na wajen ya ce, "You love it?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi, ta ce, "Yes." A wallahi daɗi sosai. Asadi ya kaman ya mutu, wani kalan ya galgala ya dinga ma abun nan nata da ya sa ma da wani ta bankaro mai, tana daddanne mai kai a wajen kamar ma za ta yi suffocating ɗin shi. Ya sa ya wani ja abun nan ɗin da lips ɗin shi. Wani mahaukacin ihun daɗi ta saki, "Wayyo Allah na, daɗi, zan suma." Da wani irin sauri ya ɗaga kanshi, ganin idanuwa a rufe ya sa ya taɓa fuskanta, cikin whispering voice ya ce, "Ke?" Da wani irin sauri ta buɗe idanuwa tas, ganin Asad ya sa da wani sauri ta kalli ɗakin, sannan ta kalle shi. Hannu ya ɗaura kan lips ɗin shi ya ce, "Mm mm, karki komai, muna gidan grandma." Wani irin ture shi ta yi tare da jan kafanta ta sauka daga kan gado. Da sauri ta yi hanyar ƙofa ba tare ta ce mai komai ba. Da wani kalan sauri ya dirko daga kan gadon da uban abun nan nashi a hannunsa, da ya tashi ya sundum a cikin boxer ɗin shi. Ya kamo hannunta kafin nan ta ƙarasa ƙofa ya ce, "Where do you think you are going?" Hmm? Dan juyowa ce ta kalle shi a hankali ta ce, "Wajen grandma ne." Yana wani irin mayan kallonta, barin ma kirjinta da ke bouncing dan ma babu brassiere. Ce, "Okay, to bari na karɓi haƙƙina tukun sai ki tafi ko?" Da sauri ta kallai, gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Yes. Ina son na yi sex da matata." Wani raurautai da idanuwa ta maƙe mai kafaɗa, a hankali ta ce, "Wallahi ba ka yi da safe ba." Wani irin fisgo ta yi ta faɗo ƙirjin shi, ya wani grabbing ass ɗinta yana matsewa ya ce, "Yes, and I still want some now." Da sauri ta goge hawayen da ya zubo mata a lokacin ta ce, "Ya Asad, ni ba na so, please ka bar ni na tafi wajen grandma, kai ma ka tafi." Wani irin juyawa ya kifa ta da jikin bango kamar ma yanda police ke yi idan ma za su yi arresting ɗin mutum, ya ce, "It is a liar, kina so. Yanzu nan kika gama ma ihun daɗi when you are fed my mouth on your small baby pussy." Ya yi maganan yana wani irin ɗage mata riga sama. Ya kamo hannuwanta duka biyu ta baya ya riƙe kamar ma wanda zai sa mata ankwa, ya riƙe haɗe da rigan. Sannan ya saka hannuwan shi ɗaya ya ja wandon shi ƙasa, ya kama wannan uban long erected ɗin dick ɗin nan nashi da ya miƙe samɓal, ya kai yana neman ramin kafin ya wani irin soka mata. Wani irin fashewa ta yi da kuka jin bala'in zafi. Da sauri ya kai ɗayan hannuwan shi ya ɗaura akan bakin ta kar ta tona mai asiri this tsakiyar dare. Sannan ya ƙarasa turawa. Wani irin banƙarewa ta yi jin har ƙwaƙwalwarta ta ji kamar ma zai taɓa wani abun. Bangon wajen haka ta ji kamar ana taɓowa ta ciki. This is the first time da take jin haka. Yau da safe da shekaran jiya ga baki ɗaya azaba ta ji kamar yadda kamar ma zai kashe ta ne. Yanzu kuma da zai shiga mugun zafi dai ta ji, amma kuma bata ma san me ya faru ba, kamar ma ya taɓa wani abu. Wani kalan shockness na daɗi ta ji a brain ɗinta. Cikin wani kalan murya da ke bala'in trembling saboda yadda namomin wajen suka wani mugun tsuke shi kamar ma suna dafa dick ɗin shi, ya ce, "Baby, baby, baby, you already is going to be a mad remote. Wayyo Allah, wayyo, wayyo." Yayi maganan yana ƙara danne baki da kyau, ya kama hannuwanta gam gam saboda kar ta ƙwace kanta ko kuma mata mai ihu. Sannan a hankali ya wani jawo dick ɗin wajen gabaki ɗaya, sannan ya zuba mata. Mahaukacin gudu ji kake pat pat maran shi yadda ki bum ɗinta. Wani irin yadda maran shi ke dukan bum ɗinta, wani irin rumtse idanuwa ta gam gam tana gyara ƙafafuwanta ta ji suna rawa. Ta farko farko take jin zafi, amma da ya shiga ciki kamar ma akwai wani abu da yake taɓawa. Wani mashahurin daɗi ta ji na jaraba. Ƙara fitowa da shi waje yayi da gudu gudu, ta sake runtse idanuwa don idan zai shiga zafi sai ya shiga daɗi.
Sannan ya soka ciki da wani irin gudu-gudu ya daki wannan mata abin da yake yi madadiya. Ji ta yi maranta ya tsinke da wani irin sauri, ko ina a jikinta na rawa, ta ture hannuwan shi, bakinta na rawa irin tana ƙoƙarin ta yi kuka, ta ce, "Ya Asad, ka daina fitowa da shi waje, zafi wajen, ka daina fitowa da shi waje." Murya ɗan can can ƙasa ya ce, "A ciki fa ba baby na ba zafi?" Hankali ta ce, "Da daɗi." Wani kalan murmushi yayi, har ga Allah he loves the fact that Du'a bata da wayo. He will enjoy this girl to the fullest. Hannun shi ya cire daga bakinta ya ce, "Okay, zan daina fitowa da shi saboda ya daina miki zafi, but stop kuka for me, kin ji?" Da sauri ta gyaɗa mai kai, ciro dick ɗin shi yayi ya kamo hannuwanta ya ce, "Come here." Ya sa ta a jikin shi sannan ya wani zagi riganta ya cire mata, ya wani cafke nononta a bakin shi ya shiga sha. Mugun narkewa ta yi a jikin shi, kawai ita daɗi take ji, bata da explanation sama da haka, sai ƙara banƙarowa ƙirjin da take masa. A hankali ya kama hannuwanta ya ɗaura a kan shi ya ce, "Caress my head." Gyaɗa mai kai kawai ta yi. Gyaɗa mai kai kawai ta yi, ya kwantar da ita a kan gadonta yana samanta yana shan nononta, hankali take shafa mai kai. Wallahi ba ƙaramin fighting kan shi yake wajen kar ya yi ihu a gidan grandma ba. Sai uban ijiyan zuciya kawai yake saukewa, domin wallahi tallahi zai iya sa musu ihu. So sai ya sha nononta ta yi laƙur. Ba grandma ba, babu komai, sai ma ƙara banƙaro mai da take yi tana shafa mai kanshi, ta tura hannuwanta cikin gashin shi, sannan ya ɗago yana kallon fuskanta, hankali ya ce, "Don't scream, okay?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali tana kallon fuskan shi, a hankali ya ce, "Bari na yi miki mara zafi, kin ji?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi, jikinta ya mutu duka. Ƙafafuwanta guda biyu ya ɗaga sama sannan ya zo ta bayan ƙafan ya tsaya, a hankali ya kwanto da ƙafafuwanta samanta. Sannan ya saka hannuwan shi ya kamo abun nan nashi ɗin zuwa kan ramin ya tura. Ji ta yi gaba za ta fashe da kuka saboda zafi. Murya can ƙasa ya ce, "Ki shiru, daure." Daurewa ta yi, ta ɗan gyaɗa mai kai kawai ta daure ya tura ciki duka, sannan ya ɗan kwanto kan kafaɗanta kamar ma wanda zai yi abun nan, ya ce kamar wanda zai press up, ya ce, "Don't make any noise." Gyaɗa mai kawai ta yi da ƙyar kafin na hankali ya wani gyara abun nan ya fara thrusting in way super fast kamar ma mahaukaci. Tunda Du'a take bata taɓa sanin something like this is ba. Ji ta yi za ta shiɗe, hannunta ta kai ta taushe bakinta ta hana kanta magana. Akwai wani abu da Asad ke taɓa mata da ya sa ta ji za ta bar duniya, idanuwanta na juyawa tsabagen daɗi. Ɗakin baka jin ƙaran komai sai ƙaran yadda Asad ke abin nan pat pat kamar ma wani mashin, pat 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 pet pat. Gadon ma na ɗan ƙara ƙara kaɗan don yadda Asad ɗin yake ƙarfin shi kamar ma kana kokowa da mutum. Shi kan shi ji yayi bai taɓa jin daɗin sex da ita kamar yau ba. Domin wallahi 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 kai yadda yake ji ba zai iya misaltawa ba. Ba zai iya misaltawa ba. He enjoying everything, but yau was way too is ya gagara ma sanin ma menene. Ba ta kuka, sannan ta buɗe mai kafan yadda ma ya kamata, tana yi kamar ma za ta shiɗe. Ta ji abun nan nashi alaji. Jin maranta ya mugu mugun cika ya sa ta kai hannuwanta ta taɓa fuskan Asad da ke saitinta, cikin wata kalan murya ta baya da baya fita sosai da kyau ta ce, "Ya Asad, ka bari zan yi fitsari, kaji?" Cikin wata kalar rage murya ya ce, "A baby, I can't stop yanzu. Du'a, your pussy my world. I am addicted. Tell me me kike so na baki?" Murya can ƙasa ta cewa, "Yanda nake so. Wanka nake so." Ta yi magana maranta fam, ganin yadda ma take yi ya sa ya wani irin ƙara ƙarfin knocking ɗin abin. Hannun shi kawai yana murza silin ɗinta. Wani kalan kuka ta sake mai tana ture shi, jin fitsarin ya zo mata, amma ina ya ƙi barinta, sai ma kai ƙara yi yake yi. Wani wawan hit da ya yi yana squeezing clit ɗinta, ji kake sha da wani irin sauri ya shiga yi ya ce, "Yes baby, give me, give me all, give me, yes baby, give me all of that squirt. I'ma fuck you well, I'ma fuck you well." Sannan ya wani fizge kanta ya ɗaura kan nonon shi ya ce, "Suck my nipple, little baby, suck it." Kaman ma matsoraci ya shiga shan nipple, ta shiga shan nipple ɗin shi, ko ma Minti ɗaya bai yi ba ya saki wani ƙara, ya wani ƙanƙame ta, ya murza mata nono da bala'in ƙarfi da sai da mata ya ƙara, ya juye all his sperm inside her. Sannan ya kwantar da ita, ya kwanta a kanta, akan kuma jikinta. Ji yayi ta yi lamo ita ma. A hankali ya kai hannuwan shi yana wargaza gashin kanta, cikin muryan shi da baya fita sosai ya ce, "Oh my God, now this is sex. Did you love it?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi ba tare da ta ma gane ma me yake ce mata ba, domin ba ta ma jin shi, don ba jin shi take da kyau ba. Jikinta ya mutu lus. Murya can ƙasa ya ce, "Round two, girl." Gani kawai ta yi ya ɗaga ta yana gyara mata position ɗin doggy style. Da sauri ta ce, "Ya Asad na." Bai bari ta ƙarasa ba, kawai ta ji ya soka mata, kamar ma Asad zai zare ya fara yadda yake banging nata. Ya cika ɗakin gabaki ɗaya da wani irin zai zo gaban ɗakin, babu ma abin da zai hana shi ji wanda yake kusa-kusa. Kafin nan ya yi coming, ita ta yi ji ta yi abun ya fita a kanta, amma Asad kamar ma yanzu ma ƙarfi yake zo mai. Tun tana enjoying kuka ta fara, amma ya taushe mata baki sai da ya yi fucking nata ya kai aƙalla climax ɗin shi, sannan ya barta da ƙyar jin ana tada sallan asubahi. Gabaki ɗaya ta yi raga-raga ba ta ganuwa. Sauka ya daga kan gadon, ya ɗauki gajeren wandon shi ya watsa, da ya watsar ya saka, sannan ya ƙaraso gaban gado yana kallon yadda mata ya raga-raga. Kiss ya mata a hankali a lips ɗinta kafin ya ɗaura kanshi saman nata. Ya daɗe a haka sannan murya can cike ce, "Leave this house first thing in the morning and come back to our home. I need my strength beside me." Pecking nata yi a kumatu a hankali yana sauraron yadda ta yi laƙwas, sai wani kalan weak da jikinta yi, sannan ya sake manna mata wani ƙara kiss ɗin a jikin bakinta. Ya tashi hankali ya wuce ya buɗe key, sannan ya buɗe ƙofa hankali ya ce, "Ni na fice." Ya sauka ƙasa saɗab saɗab kamar wanda ya zo sata, ya buɗe ƙofa ya fitansa abun shi. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.